Allah ya ba mu albarka manzon Allah. Allah ya sa annabi ya cece mu. Duk abin da muka karanta na daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya gyara mana, ya ba mu ladan shi. Allah ya ƙara mana son annabi. Allah ya sa annabi ya cece mu. Allah ya sa mu da zuri'ar mu duk kayan manzon Allah ne. Allah ya sa wanda annabi zai alfahari da mu ne. Allah, nan kowa yana da bukatu. Nan kowa yana da bukatu. Allah kada ya san iyakan bukatun kowa a nan. To domin matsayin annabi a wajen Allah, Allah ya biya mu kowa bukatunsa. Da duk inda masoya manzo Allah suke, Allah ya biya mu kowa bukatun shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi yau lailatu sabi wal ishirina, kada mutane su rafkana da wannan dare. Wannan dare dare ne mai daraja, mai albarka. Wannan dare dare ne mai tsadan gaske. Lailatu sabi wal ishirina, daren 27. Shi yasa zaka ga su Larabawa a wajensu yau ɗin nan in daren ya wuce, ko mutum ya je Saudiya ne, za ka suna gari na wayewa gobe za su tarkace kayan su kawai, lailatul qadar ta wuce. Don haka nan ana yawaita ko a cikin ruwayoyi na lailatul qadari, aksarin wanda aka fi kadartawa a daren shine daren yau. Kuma lailatul qadari tana farawa ne daga lokacin da rana ya faɗi, ba wai cewa sai cikin dare can ba. Dare ana cewa rana ya faɗi, to lailatul qadar ta riga ta fara shiga. Kuma kaga lailatul qadar hairun min alf shahr. To don haka nan mutum duk abin da ya sani yana ma Allah na ibada, to in yana da iko ya nunka a cikin daren nan. Kokon baranka, in kana faɗa ma Allah bukatunka guda 10 ne, to ka mai da shi 100 ko ka mai da shi 1000. Kuma mutum kada ya manta da ma iyayen shi addu'a, kada ya manta da ma ƴan uwan shi addu'a, kada ya manta da ma ƴan uwan shi duk inda suke musulmi a duniya, kada ya manta da musu addu'a. Kada ku mutum ya manta a cikin addu'anka, ka yi ma kanka, ka yi ma iyayenka, ka yi ma zuri'anka abin da Allah ya baka na 'ya'ya, ka yi ma zuri'anka, ka yi ma ƴan uwanka, ka yi ma maƙotanka, ka yi ma duk inda musulmi yake addu'a akan bukatun kowane ɗan uwa musulmi, da duk inda damuwa yake kuma Allah ya ɗauke damuwa. Wannan dare ne mai daraja, mai albarka, mai wanda yake kuma sai mai rabo Allah ke bashi wannan daren fa. To Allah ya ba mu rabon haka, Allah ya ba mu rabon haka. Wani abu ne wanda yake mutum ya tama Allah godiya da ma Allah ya nuna mashi irin yau din. Mutum ya tama Allah godiya, tunda wani jiya ya rasu bai samu yau ba, wani satin da ya wuce yana raye, yau ko ba shi a raye. To yau ko kaga kai kana raye, to sai kai tama Allah godiya akan da Allah ya kawo ka haka, kuma ya sa ka cikin waɗanda za su dace. To don haka nan tunda ko Allah ya kawo ka haka, to sai kai tama Allah godiya, kuma ka yi addu'a ɗin, ka yi ma kanka, ka yi ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka nan Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana so annabi, Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, mu da zuri'ar mu. Allah ya sa kayan manzon Allah ne. Duk mai damuwa a nan Allah ya ɗauki damuwansa, duk mara lafiya a nan Allah ya bashi lafiya, duk mai neman wata buƙata a nan Allah ya biya bukatunmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsaya mana, Allah ya shiga cikin lamarinmu, Allah ya biya bukatunmu, ya biya bukatun masoyanmu, duk masoyan annabi Muhammad duk inda suke Allah ya biya bukatunsu. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana ƙarshen azumin nan lafiya da arziki mai yawa da biya bukatu mai yawa. Kuma Allah ya maimaita mana wani azumi awaman kasira, Allah ya maimaita mana shekaru masu yawa cikin lafiya da arziki mai yawa da aikin da Allah yake so. Allah ya gyara halayenmu, ya sanya mu cikin manyan bayinsa as-salihin al-muttaqina. Zuri'an da Allah ya ba mu, Allah ya masu albarka, mu da su Allah ya ɗaukaka mu albarka manzo Allah, mu da su Allah ya mana albarka, wanda duk inda muka shiga kowa ya san cewa mu masu albarka ne. Fatiha salatul fati. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى.